Dai kai ka cika cikakken ɗan arewacin Najeriya mai kuma kishi, to ya zama dole ka tsaya ka saurari bayanin da Baba Usman Bugaje ya yi, domin zai amfanar da kai da kuma 'ya'yanka. Saurara ku ji.
Kun ga harkar nan ta intanet, shekara 50 nan gaba AI da irin abubuwan na intanet shi zai sarrafa duniya.
Shine na uku kenan ko?
Na'am, na ukun kenan. Saboda haka lalle a fara koya ma yara harkar coding tun daga matsaya ta primary school. Ba kamar waɗanda suka haddace Ƙur'ani, su za su fi iya coding fiye da kowa. Saboda Allah ya sa in ka haddace Ƙur'ani, wato ƙwaƙwalwarka za ta koma kamar kwamfuta ɗin ita kanta. Saboda haka coding ɗin nan da ake ganin kamar wahala ne, shi wanda ya haddace Ƙur'ani dandanan zai iya haɗa coding. Saboda haka sai ka iske yaranmu, matasanmu su ne za su shahara. Kuma shekara 25, 50 nan gaba duk duniya za su tsofe. Ma'ana za a yi ta tsofewa. Europe ta riga ta tsufa, tsufa take ba. Afirkan da ita ce hasashen ƙasashen duniya ya nuna ita ce za ta zama ƙasa mai matasa majiya ƙarfi. Saboda haka duk al'amarin da ake buƙata zai dawo nan arewa. Waɗannan su ne abubuwan da ake. Na ƙarshe zan dawo ga shugabanci.
An zo daidai gun. Na tabbata duk wanda yake bibiya na a social media, na fi shekara 8 ina ihu ina yekuwa, jama'a kuma shigo mu tafi cikin wannan jirgin. Ga wani jirgi na fa mai kama da jirgin Annabi Nuhu, ka zo kai ma ka shiga kaɗa ne domin a tafi da kai. So yanzu kun ga irin wa'annan dattawan sun fito suna ihu. Ina kila yanzu za ku yarda da abin da suke faɗa, tunda mu a misali ni Haruna Cizo na fito na yi bayanai tun shekara 8, muke gaya mutane cewa fa ku zo mu shiga cikin wannan jirgi domin duniya nan wannan ta fuskanta. Amma sai dai kash, mutanenmu sun mai da mu mahaukata, aka kai mu Dawanau, aka kai ba wani gidan mahaukata da ba a kai mu ba. So yanzu ina ga kila yanzu zaka yarda da abin da shi wannan bawan Allah yake magana akai. Dan haka kai yanzu shawara ya rage gare ka. Idan barin gaya muku wani abu ku ji, idan ba ku manta ba, a baya lokacin da karatun boko ya zo, mutanen arewacin Najeriya an yi faɗa da karatun boko, amma yanzu daga baya kuma mutanen mu sun zo sun karɓa. Haka lokacin da banki ya fito, mutanen mu sun yi faɗa da banki, amma daga baya fa mutane sun zo sun karɓa. Yanzu kuma idan kun duba, inda shugabanninmu sun san me yake masa ciwo, bai kamata a ce yanzu suna ɗaukan mashina suna biya wa mutane, a sai ma mashin, a sai ma baro, a sai maka, a biya ma kuɗin haji, a ta gina masallacai. Ba shi ne ba. A ɗauki yara a koya musu sana'a. Musamman yanzu bari baku misali, Inyamurai yanzu idan ka duba waɗanda suke koyan harkar kanikanci na mota, sun bar wannan. Yanzu project suke ɗaukar 'ya'yansu suna tura su suna koyo yadda ake gyaran mota, electric car, da kuma yadda ake programming ɗinta. Mu kuma mun zauna muna nan mun dogara ɗan siyasa ya ɗauki mashin ya baka, ko a kai ka haji, ko a gina masallatai. Wannan abin ba shine abin da ya kamata mu tsaya mu mai da hankali ba. Ya kamata mu gina kanmu ta wannan ɓangaren. Yanzu duk wanda ya san cewa a misali a da can idan kai kana gyaran Vespa ne, so lokacin da keke NAPEP ya zo, lokacin Obasanjo aka kawo keke, mutane da dama ba su mai da hankali sun koyi yadda ake gyaran keke NAPEP ba, suka makale a gyaran Vespa, aka tafi aka bar su. Haka masu gyaran janareto, mutane da dama sun zo sun yi ganganci. Ka iya gyaran janareto, aka ce ma ga sola ta zo, maimakon ka mai da hankali gun sola ka koyi yadda ake solan nan, mutanen mu ba su yi ba. Karshe sun wayi gari ba su da aiki, janareto an daina yayin shi. To haka abubuwa suna ta zuwa, AI technology, wannan harkar kwasa-kwasai da suke zuwa, mun kawo mainika da zaka koya ka sami ilimi. Ba wai iya kai mining ba ne ka tara coins ka saida ka sa, a'a, akwai ilimin da ake amfana ake karuwa da shi wanda ba inda zaka same shi, dole sai kana bibiyan mutane irin mu. In ka je makaranta ba shi za koya ma ba. So amma yanzu kun ji bayanin da shi Bugaje yake yayi, bayani mai kyau. Ya kamata shugabannin mu ku san me yake muku ciwo. Idan shugabanmu ba su yi ba, so mu ya kamata a ce mu buɗe makarantu da kanmu, mu dinga kai 'ya'yanmu tun suna yara yanzu su san me yake ciki. Wannan fa babban magana ne fa. Wannan babban abu ne wanda bai kamata a ce an yi wasa da wannan abun ba. Idan ko muka yi wasa da shi, to wallahi tallahi mu muka sani. Kuma a ƙarshe, duk wanda yake buƙatar jarin kuɗi, to ga dama ta zo fa. Wannan dama ce da zaka tara coins. Wannan coins ɗin wani project ne da ya fito da ƙasar South Korea. Me ake ma buƙata? Ba fa wani abu zaka yi ba. Mutane da sun ɗauka wani wahala ne. Yanda kake zuwa Facebook kana yi wa mutane liking, to wannan project ɗin haka zaka yi liking. Akalla baka samu kuɗi baka samu ₦800,000 zuwa ₦3 miliyan kyauta, kuma baka buƙata ka sa ko sisi. Duniya ce ta canja, wani gani yake ƙarya ce. An yi so nawa an samu, kai kana nan kana jahilcan abin. So dama ce, idan kana so ko kina so, zan nuna miki yadda zaki tun daga farko har zuwa ƙarshe. Farko me ake buƙata ka yi? Farko wannan project ɗin sunan shi Berry Chat. Yadda kaga ana yin chatting a WhatsApp, shi ma haka ake, amma shi bambancin shi da WhatsApp, WhatsApp ba a tara coins, shi wannan ana tara coins. Wannan coins ɗin da zaka tara, zan nuna maka yadda zaka canja shi zuwa dala, daga dala ya koma zuwa naira ko sefa. So farko mu tafi cikin Play Store, ka rubuta wannan sunan Berry Chat. Bayan ka rubuta Berry Chat, ka yi downloading ɗin shi, to a screenshot na ɗaya gashi nan za ka rubuce rubuce a ƙasa an sa OK, to danna wajen OK. Screenshot na biyu kuma ka danna allowed. Screenshot na uku ka danna continue with Google. Screenshot na huɗu ka sa email ɗinka. Screenshot na biyar ka danna agree. Screenshot na shida ka rubuta sunanka, amma asalin sunan da ke jikin ID card ɗinka, kar ka je ka sa wani suna, saboda akwai verifying, akwai KYC. Sai screenshot na bakwai, a nan kuma ka ce ka sa suna, nickname, ma'ana username, sunan banza ko ma wani irin suna ne. Idan sunanka Abdullahi ne, to ila ana kiranka Kuru, to ka sa Kuru 1. Ke kuma idan sunan ki Sadiya ne, to kila ana kiran ki Kazama, to sai ki rubuta Kazama 7. Kuma dai menene, in ka sa suna bai ba, to wani ya riga ka, sai ka canza suna. Sai screenshot na takwas aka ce ka danna all agree a can sama, a ƙasa ka danna agree. Sai screenshot na tara shine na ƙarshe, aka ce ka sa sunan wanda ya gayyace ka, to ka sa sunana, shine invitation code ɗina Chizo 12. C ɗin farko babban letter zaka rubuta, ma'ana Chizo 12. Chizo mene? Chizo 12. Wannan shine invitation code ɗina. Kun gane? To ka gama. Abin da ake buƙata kai, wannan bishiyar kun ga ta, ita kawai ake buƙata ka zo ka latsa. Kai liking. In ka danna liking zai ƙara nuna maka Berry, sai ka ƙara danna Berry. Shikenan ka gama. Sai a gefe guda ga wasu akwati kana ganin sun fito. Wannan akwatin da suka fito gashi nan akwai lucky box ɗin wannan, in ka danna za a ce kalli ad, talla na 'yan sakanni, za a baka coins. Kun gane? Shikenan abin da za ka yi. A ƙarshe kuma akwai a Interlink project da muka yi, sun ba kowa dama ya je KYC domin ka sai da coins ɗinka. Mutane sun ta saidawa, wata ta saida nata yanzu a 200,000, wani 300,000, wani ma miliyan 1. Ni ba ruwana, in ka ga dama ka saida wa 'yan bumburutu masu siya, 'yan bumburutu wanda suka kareta abin, da suka ga abin ya tabbata yanzu shine suke bi suna siya a nan mutane da a wulakance. In kuma zaka jira su masu abin su launching, to wannan ra'ayinka ne, ni ba zan ce maka gashi ba, dukiyarka ne, kai ka hako kayanka. Kun gane? Amma ka tabbatar ka je YouTube ka rubuta yadda ake KYC na Interlink, za ga bidiyo ka kalla kai. Kun gane ai ko? Sannan kuma ana migration, shi ma za ka yi migration, ka rubuta yadda ake migration, ko kuma ka rubuta yadda ake converting din coins ɗinka, za ka yi converting din shi. Ni na gama aiki na yanzu haka. Me yake suna, Berry, su ma suna ta tura mutane. Za ga an tura maka wannan saƙon cewa ka je kai KYC, start KYC, sai kai create na wallet, ka sa pin code guda shida, sai kai KYC. Za su taimaka ka sa ID card ɗinka, amma ka tabbata ID card ɗinka yayi clear kamar yadda ka gani anan, yayi clear. Ka riƙe shi haka, ka ɗauki hoto yayi kyau kamar yadda kake gani na. Kar ka je kai haka. Ya ma zan yi ne ma? Na ma rasa inda zan yi. Kar ka je kai inda yayi duhu dai ba za su karɓa ba. So wannan shine. Yawa, sai inda za a ce ka kalli kyamara, kai haka, kai haka, kai haka. Wani baya yi. Kun gane? Allah ya ba mu sa. Jama'a, matsala na da mutanen mu ba sa son sharing. Kai liking, kai comment, kai sharing domin wani ya gani ma ya amfana. Sai an jima.